Wani mutum ya yi ihu ya tara jama'a, inda suka ɗebo sanduna da makamai suka biyo Musa da gudu. Zuciyarsa ta harba da tsoro yana tunanin kyautar da ruwa ta yi mai. Ya zaro shi a cikin wani ƙyalle fari ya busa. Cikin ƙanƙanin lokaci kogi ya yi ruri, sai ga ruwa ta fito, igiyoyin ruwa sun kewaye ta. Ta kalli mutanen ƙauyen idanuwanta da zazzafan fushi. Ku daina duƙar min ɗana, sannan waye ya gaya muku shi maye ne? Muryarta suka ji tamkar saukar aradu. Musa ba maye ba ne, yarona ne kuma yaron kirki mai hankali. Saboda haka in ku ba kwa son shi, ni ina son shi.
Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka.
A wani ƙaramin ƙauye mai suna Karamfa, wanda ke kewaye da dazuzzuka da tudu da kuma kwari, akwai wani yaro mai suna Musa. Yana da shekaru 8, amma yana da girman da ya fi na ɗan shekara 8. Musa ya kasance maraya, domin tun da mahaifiyarsa ta haife shi ta rasu. Hakan ya sa mahaifinsa ya la'ance shi, yake kallon shi a matsayin mummunar ƙaddarar da ta same shi a rayuwa da ba zai manta ba. Ya sa Musa ya zamo abin tausayi, sannan ya wofantar da shi, ya ƙi rainonsa, ya ƙi masa suna, inda yake kallon shi a matsayin maye. Gaba ɗaya mutanen ƙauyen suka ƙyamace shi, suke kiransa da maye. Musa bai san wata soyayya ba sai tsangwama. Haka ya taso har ya fara girma. A lokacin da Musa ya fara girma, sai yake tafiya bakin ruwa. Kullum a nan yake zama ya yi rayuwarsa, bacci ne kaɗai yake kai Musa gida. Koyaushe cikin tsangwama yake da fitina irin ta mutanen ƙauye. Yara ba sa yin wasa da shi, kowa maye yake kiransa. Hakan ya sa Musa ya ƙaurace wa gida gabaki ɗaya, ya koma bakin ruwa da rayuwa. Kullum Musa yakan yawo a bakin kogin shi kaɗai, hawaye na zubar masa a idanu. Ya zuba wa kogin ido yana mamakin dalilin da ya sa ruwan nan yake yin motsi shi kaɗai koyaushe. Ya gaji da kiransa da ake la'ananne kuma maye. Shin zai iya yin rayuwa shi ma a cikin wannan ruwa? Koyaushe yakan yi tunani a kan haka. Wata rana, rana ta take, Musa yana zaune a bakin kogi. Sai ya ji wata tattausar murya mai ban dariya tana kiran sunansa. Ya duba amma bai ga kowa ba. Daga cikin ruwan mai ƙyalli, wata kyakkyawar yarinya ta bayyana. Fatarta da haske tamkar lu'u-lu'u, gashinta ya kwaranyo tamkar siliki zinariya. Kada ka ji tsoro, yarinyar ta faɗa. Sunana Ruwa, ina so in taimake ka. Ina so mu shiga da kai cikin ruwa. Shin za ka iya bi na? Musa ya share hawayensa, ya gaya mata komai da yake faruwa da shi game da mutanen ƙauye da kaɗaicinsa da zafin da yake ji a zuciyarsa na irin yadda suka tsane shi suke kiransa maye. Ruwa ta saurara a sanyaye, bulun idanuwanta suka cika da baƙin ciki. Yana gama faɗa ta miƙa masa hannu ta ce, Musa, kai na musamman ne, don haka ka zo ka biyo ni domin ka ga inda ake nuna maka ƙauna. Musa ya yi shakka, amma ya ji wani abu a zuciyarsa na cewar gara ya bi ta. Hannu ya miƙa mata tare da faɗawa cikin ruwa, suka kutsa cikin ƙasan ruwa. Ga mamakin Musa, duniyar ƙarƙashin ruwa ta kasance sihirtatta. Akwai makarantun kifaye a ciki, kowane launi da za a iya kwatantawa, da murjani masu kama da dazuzzuka, da tsirrai kala-kala, da dukkanin halittun da suke a ƙarƙashin ruwa. Musa ya yi mamakin ganin su. Jama'a ne kala-kala kamar yadda mutanen waje suke. Kowa yana yin harkokin rayuwarsa. Sun karɓi Musa hannu bibbiyu, suna rera waƙa, suna wasa, kuma suna ɗaukar shi kamar iyalinsu. A karon farko rayuwarsa, Musa ya ji so da ƙaunar mutane. Ruwa ya zama kamar uwa ga Musa. Ta koya masa yin iyo da kyau, ya iya yin magana da halittun da ke cikin teku da girmamawa. Ruwa ta faɗa masa cewa teku guri ne da ake yin dukkanin wani abu da ake a waje. Yana ba da rai kuma yana ɗaukar rai, saboda haka ina so ka kula, Musa. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora.
Ku yi min sharing da comment da kuma like. Kwanaki Musa ya shafe a cikin wannan waje, ya saba, yana murna kuma yana rayuwa da abokai kala-kala a cikin wannan waje, irin su kunkuru, kifaye, dorinar ruwa da sauran abubuwan da ke cikin ruwa. Amma a cikin ƙasa yana iya jin abubuwa kala-kala da bai taɓa tunanin zai gani ko ya ji a duniyarsu ta waje ba. Wata rana Musa ya ce wa ruwa yana son ya ziyarci ƙauyensu. "Dole ne in je domin in bayyana musu ni ba maye ba ne, wataƙila idan sun gan ni cikin farin ciki za su karɓe ni." Ruwa ta ɗaure fuska ta ce, "Duniyar sama za ka koma, kana tunanin za su karɓe ka, ka tabbata?" Musa ya gyaɗa kai, "Dole in gwada domin ban sani ba ko za su karɓe ni." Ruwa ya ja tsaki ya yarda da maganar Musa. Suna isa bakin kogi sai ta ba shi wani abu ta ce, "Idan ka kasance cikin haɗari, ina so ka busa wannan abun, idan ka busa shi ni kuma zan bayyana." Musa ya koma ƙauye zuciyarsa cike da bege. Da farko mutanen ƙauye sun yi mamakin ganinsa, sa'ad da ya yi ƙoƙarin ya gaya musu labarin duniyar ƙarƙashin ruwa sai suka yi fushi, suka dube shi a matsayin maye. Wani mutum ya yi ihu ya tara jama'a, inda suka ɗebo sanduna da makamai suka biyo Musa da gudu. Zuciyarsa ta harba da tsoro yana tunanin kyautar da ruwa ta yi mai, ya zaro shi a cikin wani ƙyalle fari ya busa. Cikin ƙanƙanin lokaci kogi ya yi ruri, sai ga ruwa ta fito, igiyoyin ruwa sun kewaye ta. Ta kalli mutanen ƙauyen idanuwanta da zazzafan fushi. "Ku daina duƙar min ɗana, sannan waye ya gaya muku shi maye ne?" Muryarta suka ji tamkar saukar aradu. "Musa ba maye ba ne, yarona ne kuma yaron kirki mai hankali. Saboda haka in ku ba kwa son shi, ni ina son shi." Mutanen gari suka daskare a tsorace ganin sun yi kuskure. Ruwa ya juya ga Musa ya miƙa masa hannu. "Ka zo mu koma cikin teku inda ake ƙaunar ka." Musa ya kalli mutanen ƙauye fuskarsu cike da nadama. "A'a," ya ce a hankali, "ina so in je in zauna da mutanena, wataƙila in koyar da su yadda ake soyayya ba ƙiyayya ba." Murmushi ruwa ta yi sannan ta ce, "Yaron kirki, kana da jarumtaka fiye da yadda nake zato. Amma ka tuna Musa, a koyaushe muna maraba da kai a cikin ƙarƙashin ruwa." Da haka ta ɓace cikin kogin. Mutanen gari sun ba Musa haƙuri kuma sun yi alƙawarin canza yadda suke mu'amala da shi. Tun daga wannan lokaci suka dinga girmama shi, suna yi masa kyaututtuka na ban mamaki. Sun fahimce shi sannan kuma sun gyara halayensu da ɗabi'unsu. Musa ya taso har ya zama mutum mai hankali wanda kowa a ƙauyen yake so. Bai manta ruwa da duniyar ƙarƙashin ruwan da ya rayu ba. Yakan gaya wa yara labarinsa sau da yawa, yana koya musu su rungumi alheri ba tsoro ba. Labarin yana nuna mana ƙauna da fahimtar mutum na iya warkar da raunukan da ke cikin zuciyarsa, kuma hukunta mutum ba tare da ya yi wani abu ba zalunci ne da kuma cutarwa. Zuwa ga masu kallo, idan wannan labari ya ratsa zuciyarku, ku tabbata kun yi min subscribe, liking da comment. Ku bayyana ra'ayoyinku game da wannan labari, sannan ku ci gaba da danna alamar ƙararrawa.